Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin littafin Faratan Zaki. Littafi na huɗu wanda ni Shuraihu Usman na rubuta kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kar dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata in ba a manta ba. Ko da bayyanar aljanin nan, sai ya fara kallon dakarun Sarauniya Badariya cikin mamaki da al'ajabi. Haka ya kasantu yana kallon su tsawon wani lokaci. Su ma dakarun suka ci gaba da kallon aljanin cikin tsoro da mamakin girmansa. Shi dai wannan aljani ya kasance jibgege, don girmansa ya ninka na Basamude sau 7. Aljanin yana da sura irin na ‘yan adam da ƙaho guda biyu a saman goshinsa da jan gashi wanda ya sauka har gadon bayansa. Hannunsa guda irin na ‘yan adam ne, ɗayan kuma irin na dodanni. Daga kan mararsa zuwa ƙafafuwansa hayaƙi ne, baya da ƙafafu illa wannan hayaƙin da ke yawo a sararin samaniya. Aljanin ya juyar da kallonsa ga ɗaya daga cikin dakarun Sarauniya Badariya da ya fi kowa tsorata da rikicewa. Ya ɗara kibiya a cikin baka, hannunsa na karkarwar tsoro. Wani irin kallo aljanin ke yi masa da ya sanya badakaren rikicewa. Cikin rashin sani ya saki kibiyar ta nufi wannan aljani. Cikin sauri kibiyar ta nufi aljanin, ta tunkari idonsa na bigiren dama, sai da ya rage bai fi shaura taki ɗaya ba kibiyar ta soke idanun aljanin, sai kibiyar ta tsaya da kanta. Sannan a hankali kibiyar ta juya daga bigiren aljanin zuwa bigiren badakaren nan da ya harbo ta cikin gudu, ta je ta cake a wuyarsa, badakaren ya faɗi matacce. Wannan abu ba ƙaramin tayar da hankalin Muzaffar, Sarauniya Badariya, aljani Harijal Burƙati da sauran al'umma ya yi ba, inda lokaci guda Sarauniya Badariya ta yi kabbara, sannan ta tunkari aljanin nan gadan-gadan da takobinta tsirara. A bigiren Muzaffar shi ma ya yi ƙaraji ya tunkari aljanin nan da dukkan ƙarfinsa. Aljanin ya yi murmushin mugunta yayin da ya ga Sarauniya Badariya da Muzaffar sun nufo shi. Ko da suka kusa ƙarasowa, sai aljanin nan ya girgiza, nan take girmansa ya ragu daga na Basamude ya dawo daidai na 'yan adam. Nan fa Sarauniya Badariya da Muzaffar suka kifu a kan aljanin nan, suka kai masa sara da suka cikin baƙin zafin nama, amma cikin mamaki da al'ajabi haka aljanin nan ya wanzu yana kaucewa dukkan hare-harensu cikin bajinta. Babu abin da ya baiwa su Muzaffar mamaki kamar irin yadda aljanin yake kaucewa hare-haren nasu cikin zafin nama na gaban kwatance. A duk lokacin da Muzaffar ko Sarauniya Badariya suka kawo mai hari, sai su ga sun sari iska, domin tamkar tauraruwa mai wutsiya haka saurin aljanin yake. Ai ko da aka ɗau lokaci ana wannan artabu, sai aljani ya fusata, nan da nan ya ɗaga yatsansa guda ɗaya sama, nan take sai komai da kowa suka ƙafe, komai ya daina motsi. Muzaffar, Sarauniya Badariya duk suka ƙafe a inda suke, haka ilahirin jama'arsu ma. Duk da Muzaffar da Sarauniya Badariya na ji da ganin abin da ke wakana, amma ba sa iya motsi. Aljanin nan ya dube su ya bushe dariya, da ƙarshe ya ce, "Na yi matuƙar godiya a gare ku ya ku bil'adama. Haƙiƙa kun kuɓutar da ni daga kurkukun sarkin baƙaƙen aljannu Manitus. Na san ba ku san ko ni wane ne ba, haka nan ba ku san labarina ba, amma da sannu za ku sani. Ku yi sani, babu gaba tsakanina da ku, hasali ma kyautatawa ce ke tsakaninmu, amma duk da haka a yunƙurin da kuka yi na halaka ni, dole sai na hukunta ku ta hanyar kashe mutum guda daga cikinku." Aljanin na zuwa nan a zancensa ya kuma bushewa da dariya a karo na biyu. Bayan ya saurara ga yin dariyarsa ne, sai ya juya ya dubi ilahirin jama'ar Sarauniya Badariya, inda idanunsa suka sauka a kan Gimbiya Zatul Dawahi. Ai nan da nan kyawunta suka gigita shi, ya dube ta cikin mamaki da al'ajabi, cikin sauri ya gabata gare ta, ya shafi fuskarta yana mai lumshe idanuwa.
Yana a cikin wannan hali ne Sarauniya Badariya ta fara yin addu'a a zuci, tana ambaton sunayen Allah, tana tawassali da su. Ai tana cikin halin nan sai ji ta yi kuzarinta ya dawo, nan da nan ta zare wannan takobi mai ɗauke da sunayen Allah, ta daka tsalle tamkar an harbo ta daga cikin baka, ta dire a bayan aljanin nan, kan aljanin ya farga har ta lafta mai mummunan sara a hannu. Hannun aljanin nan ya guntule ya faɗi ƙasa, tsananin zafi aljani ya kurma ihu. Ai kafin ya wani yunƙuri tuni ta sanya takobi ta fille mai kai, don ya faɗi matacce. Ko da mutuwar aljanin sai dukkanin kuzarin mutanen Sarauniya Badariya ya dawo jikinsu. Sarauniya Badariya ta juyo ta dubi aljani Harijul Burƙatu ta ce, "Ya kai Harijul Burƙatu, wane ne wannan aljanin da ba ma da labarinsa, domin a cikin labarin da ka labarta mana baka sanar da mu shi ba?" Aljani Hariju ya ce, "Ya shugabata, ai shi wannan aljani mai suna Hattayu Su'ub ya kasance daga jinsin wasu ɗabi'an aljannu waɗanda suka addabi duniya shekaru 2000 da suka shuɗe. Daga ƙarshe sai da sarkin fararen aljannu da sarkin baƙaƙen aljannu suka haɗa ƙarfi da ƙarfe sannan suka yi nasarar yaƙan aljannun baki ɗaya suka karkashe su. Bayan yaƙin ne kuma wani sabon yaƙi ya kuma sarkewa tsakanin sarkin baƙaƙen aljannu da sarkin fararen aljannu Nasiruddin Ibn Safwan. Sai da suka shafe sama da shekaru 10 suna kwafsa masifaffen yaƙi, a sannan sarki Nasiruddin ya yi galaba a kan sarkin baƙaƙen aljannu. Bisa tilas sarki Manitus ya janye daga filin daga, ya tarkato tsirarin rundunarsa ya nufi ƙasarsa. A kan hanyarsa ta komowa ƙasarsa ne ya yaɗa zango a wannan dajin na Gazwatu Shayaɗin, inda shi wannan aljanin wanda shi kaɗai ne ya tsira daga ire-iren zuri'arsa ya farmaki sarkin baƙaƙen aljannu Manitus don ya ɗau fansa a kan shi. Bayan da shi aljanin ya farmaki sarki Manitus, suka kwafsa yaƙi tsakaninsu mai tsanani, inda suka shafe sama da kwanaki 10 suna wannan baƙin artabu. Daga ƙarshe dai sarki Manitus ya yi galaba a kan shu'umin aljani Hattayu Su'ub, inda ya ɗaɗɗaure shi bisa alƙalman tsafi. A yayin wannan fafatawar, sarkin baƙaƙen aljannu Manitus ya gano wani ɓoyayyen sirri a jikin shu'umin aljani Hattayu Su'ub. Wannan sihirin shi kansa aljanin bai san da shi ba, don kuwa jininsa yana ɗauke da alƙalman baƙin tsafi waɗanda su Haruta da Maruta suka fara koyarwa a Babila. Shi wannan baƙin tsafi an jima da mantawa da shi, domin kuwa a lokacin da Maruta da Haruta ke koyar da aljannu wannan tsafi, ba duka ba ne suka mai da hankali suka koya. Abin da sarkin baƙaƙen aljannu ya yi amanna da shi shine da baƙin tsafin nan zai iya ƙirƙirar wani babban ginshiƙin tsafi da wani ɗan adam ko aljani bai taɓa ƙirƙira ba, kuma da wannan ginshiƙin tsafin zai yi amfani ya yi galaba bisa kan sarkin fararen aljannu. Bayan da sarki Manitus ya kame aljanin nan, sai ya sana'anta wata kurkuku cikin alƙalman tsafi a ƙarƙashin ƙasar dajin nan, sannan ya ajiye aljani Hattayu Su'ub a ciki, sannan ya fara ƙoƙarin zuƙe gaba ɗayan jinin Hattayu Su'ub ya maido su jikinsa domin ya mallaki wannan sirrikan da lasiman tsafin Haruta da Maruta. Sarki Manitus ya yi farin ciki matuƙa gaya bayan da ya gano wannan sirri, sai dai kuma farin cikin nasa ya koma a sa'in da ya fara ƙoƙarin zuƙe jinin aljanin, domin kuwa da zarar jinin ya bar jikin Hattayu Su'ub sai ya daskare ya koma baƙi ƙirin sannan ya kama da wuta. Bisa ga haka ne sarkin baƙaƙen aljannu Manitus ya shiga halwar tsafi na tsawon shekaru 7 yana bincike bisa ga wannan lamari. A ƙarshe dai ya gano cewa babu ta yadda zai iya zuƙe jinin wannan aljani a saboda ƙarfin wannan dalasimin baƙin tsafi shi ne yake daskarar da jinin. Sai dai kuma a binciken nasa ya kuma gano wani hanya da zai iya cimma buƙatarsa. Wannan hanya ita ce dole sai dai ya mallake wannan aljani ya tsafance shi ta yadda zai ringa jujjuya sa yana sanya shi yana aikata duk abin da ya umarce shi. Tabbas sarki Manitus ya aikata aika-aika masu tarin yawa ta dalilin mallakar wannan aljani, domin kuwa sai da ya ci sarkin fararen aljannu Nasiruddin da yaƙi, ya kashe shi kuma ya kame da yawa daga cikin mutanensa.
To sai dai shi ma Sarki Manitus ya sadu da ajalinsa a hannun jikan Sarki Malukus Saifi Ibn Ziyarzanin. Tun daga ran da aka ce Sarki Manitus wannan aljani ke ɗaure a cikin dajin Gazwatul Shayaɗin, babu wanda ya san labarinsa sai tsiraru daga cikin aljannu, ni kaina kuwa kakana ne ya sanar da ni wannan labari. Ko da aljani Harijal Burƙatu ya zo nan a zancensa, sai ya dubi Sarauniya Badariya ya ce, "Ya shugabata, to kin ji labarin shi wannan shu'umin aljani." Badariya ba ta ce komai ba illa kawai kama dokinta da ta yi ta haye kai, sannan ta yi umarni da a ci gaba da tafiya. Cikin sauri Muzaffar ya dube ta ya ce, "Ya ke wannan sarauniya mai girman lamari, haƙiƙa tun fara wannan tafiyar tamu da ku, zuciyata ta ƙaunatu ga yanayin ɗabi'unku, yanayin shigarku ta kamala. Ki sani cewa kafin na fito daga gida, mahaifiyata ta bani labarin wasu mutane inda take cewa da ni, su waɗannan mutane ma'abota wani baƙon addini ne, matansu da mazansu suna shiga ta kamala sannan suna kyautata wa junansu. Mahaifiyata ta ce da ni, a duk sadda na yi arba da su kada na sake na rabu da su ba tare da na shiga addininsu ba, domin kuwa addininsu shi ne addinin gaskiya. Da yi mamaki sosai a sa'ilin da mahaifiyata ta sanar da ni haka, inda na tambaye ta na ce, "Ya ummina, kina nufin akwai wani addinin da muke, akwai wani addinin da muke, kina nufin wannan addinin namu ba na gaskiya ba ne?" Mahaifiyata ta dube ni ta ce, "Ƙwarai kuwa, ka sani hatta ita kanta tauraruwa Zaharan da muke bauta mata, baiwa ce ga Ubangijin da waɗannan mutane ke bautawa. A shekarun baya da suka shuɗe, ire-iren mutanen sun taɓa zuwa wannan ƙasar tamu cikin fararen kaya." Mahaifiyata ta ce, a shekarun baya da suka shuɗe, ire-iren mutanen nan sun taɓa zuwa wannan ƙasar tamu. Mahaifiyata ta ce da ni, a shekarun baya da suka shuɗe, ire-iren mutanen nan sun taɓa zuwa wannan ƙasar tamu cikin fararen tufafi. Sun yi shigar kamala irin wanda babu wanda ya taɓa gani. A wannan lokacin mutanen ƙasar nan na fama da wata annobar cuta wacce ke kashe mutane farat ɗaya. Amma da wanzuwar waɗannan mutane ma'abota addinin Musulunci suka roƙa mana Ubangijinsu ya yaye mana wannan annoba. Sarkin wancan lokacin ya yi matuƙar farin ciki da taimakon da suka mana har ma nuna sha'awarsa ga shiga addinin nasu na Musulunci. To shi sarkin wanda ya kasance shi ne kakanka, wato mahaifin mahaifinka da na sarkin yanzu, yana da wani taƙadarin boka mai suna Habbarul Labarus. Ko da boka Habbarul Labarus ya fahimci ƙudurin mahaifina na son shiga wannan addini, sai ya fara ƙulle-ƙulle, ya shiga makirci, har ya yi nasarar korar waɗannan mutane daga ƙasar. A yayin da mutanen sun shaƙu sosai da mahaifinka, hasali ma shi ne ya labarta min wannan labari lokacin da zai shiga duniya, ya kuma umarce ni da na sanar da kai a duk lokacin da za ka yi dogon tafiya. Tun daga sadda mahaifiya ta sanar da ni labarin nan, na ƙudurce a zuciyata duk sa'ad da na yi arba da ma'abota addinin Musulunci zan karɓi addininsu. Sarauniya Badariya, aljani Harijal Burƙatu da sauran aljannu suka yi farin ciki ainun da jin zantukan Mudassir. Nan take Sarauniya Badariya ta biya masa kalmar shahada ya maimaita, shi ma aljani Marubul Halfi ya amshi addinin Musulunci. Kashe gari da sassafe runduna ta tashi aka nufi hanyar ficewa daga dajin Gazwatu Shayaɗin. Al'amarin aljani Maɗali'ul Uqub kuwa, tun bayan da boka Bishmarul Makani Ibn Hardubu ya umarce sa da ya kasantu a gaban dajin Gazwatu Shayaɗin don ya jira ƙarasowar rundunar musulmi, haka ya kasantu a bisa wannan umarni har ranaku uku. A rana na ukun ne ya hango rundunar musulmi tafe, ya murmushin mugunta a ransa ya ayyana, "Na ko daɗe ban sha jinin bil'adama ba, amma babu komai, yau zan kwashi lagwada." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Faratan Zaki, wanda ni Shirahi Usman na rubuta kuma nake karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada dai a manta a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV ga waɗanda ba su yi ba, kuma a danna mana subscribe domin a riƙa sanar da ku a duk sa'in da muka ɗora sabon littafi, shiri ko wasu shirye-shiryenmu idan muka ɗora. Kun saurari littafin na Faratan Zaki daga bakin ni 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Insha Allahu za ku ji mu ci gaban wannan littafi Sati mai zuwa. Na dai kun san littafin nan baya zuwa kan muke kawo sauran littattafanmu, wanda yana zuwa duk sati sati, da cewa wannan satin mun ɗan yi uzuri, mun ɗan ja lokacin. Na sanar da ku cewa wancan satin insha Allahu zan yi ƙoƙari na ga muku, to amma sati mai zuwa ma za ku mana uzuri, saboda gaskiya ina tunanin sati mai zuwa ba za mu samu kawo muku littafin Faratan Zaki ba, amma insha Allahu sati na sama idan zai zo, zai zo muku zuwa ga zai iya zuwa ma a minti 30 ko minti 40 ko awa 1. Mun bar ku lafiya.